Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan rana, da fatan mun na cikin ƙoshin lafiya. Albarkar da ke cikin wannan yammaci, Allah ka sada mu da shi, dukkan sharri Allah ka kiyaye mu, mu jaye sayyidus sadati. Allah ka ƙara mana arziki da wadatar zuci, ka ba mu ikon gode maka da abin da ka mallaka mana. Allah ka hana zukatanmu hangen abin da ba namu ba, hangen abin da ba mallakin mu ba, bijai sayyidus sadati. Allah ka azurta mu da arziki cikin yardar Allah. A yan uwa, kamar yadda muka sanar da ku cewa insha Allahu daga rana irin ta yau za mu fara kawo muku sirrika na tasrifi da kuma jalabi da kuma farin lukudi. Insha Allah to ga wani sirrin farin lukudi, sirrin fashewar arziki cikin yardar Allah. In Allah ya yarda wannan salati ne wanda an ka yi shi, in Allah ya so yadda ba za ka yi shi da asuba ba, ranar ta faɗi ba ka samu komai ba, kuma samun ba ɗan ƙarami ba. Haka wannan sirrin yake. Kuma wannan sirrin in har kana so lokaci ɗaya Allah ya yanke maka talauci a cikin ƙanƙanin lokaci. Ba wai in aka ce yanke talauci ba wai sai kana da sana'a ko baka da sana'a ba, kawai ka yi shi Allah zai kawo maka hanyoyi wanda za ka fita daga cikin wannan talaucin. Insha Allah idan harkoki sun tsaya maka, gari ya yi tsanani, abin da za a ci a gida ma ko kuma abin da za ka yi sutura yana yi maka wahala, to da Allah ka riƙe wannan salatin safe da yammaci. To insha Allahu sai ka fita a cikin wannan ƙuncin, sai Allah ya azurta ka cikin yardarsa ba tare da ma ka lura ba. Dan kuɗaɗe za su ringa zuwa maka ta inda ba ka tsammani, Allah zai azurta ka ta bigiran da ba kai zato ba cikin yardar Allah. Kamar yadda muka sani, kowane arziki Allah ne yake ba da shi, kuma shi ya ce tashi in taimake ka, kuma shi ya ce ka riƙe addu'a a kowane lokaci. To insha Allah wannan sirrin in dai ka riƙe shi, alhamdulillah sai dai ka jarraba, in Allah ya so yadda za ka ga abin da muke faɗa. Sirri ne na farin lukudi, ba wai baƙin lukudi ba. Idan muka ce sirrin baƙin lukudi za mu kawo, to gaskiya kaga muna kawo abu domin amfanin mutane, to kaga ba zai amfani mutane ba kenan. Domin abin da ake nufi da baƙin lukudi shine sirrin da za ka yi shi ka samu kuɗaɗe lokaci ɗaya ka fita a cikin talauci, Allah ya azurta ka. To amma kuma wannan arzikin ba za ka ci shi ba. Shi kuma haka sirrin farin baƙin lukudi yake. Shi kuma farin lukudi shine wanda za ka ci ka taimaki 'yan uwa al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To don haka 'yan uwa, wannan sirrin ba wai wahala ne da shi wajen aikata shi ba. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan salatin shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin halhaliyuhil badarayushil kaurushu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin halhaliyuhil badarayushul kaurushu. Shine wannan salatin. Mutum sai ya tsaya ya karanta sosai ya lura. Gashi nan an yi wasali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin halhaliyuhil badarayushul kaurushu. Insha Allah wannan wuridin ake yi bayan sallar asubahi 313. Sai kuma da yammaci shi ma za ka zo ko bayan magariba haka ko kuma kafin magariba, insha Allah za ka yi shi ma 313. To in Allah yadda in dai kana ka riƙe wannan wuridin safiya da maraice, to in Allah yadda za ka yi mamaki yadda Allah zai buɗa maka a cikin harkokinka. Zai wannan sirrin sirri ne na fashewar arziki. Allah zai kawo maka arziki cikin yardar Allah kuma a ƙanƙanin lokaci. Kai ko da a ce kana da wata buƙata ta tsananta, kowace iri ce, da Allah ka zo ka zauna ka yi alwala, ka ja wannan wuridin sau uku, ka faɗa wa Allah buƙatarka. In Allah ya so yadda wannan buƙatar taka ba za ta jima ba, za ka ga ta Allah ya karɓe ta kuma an samu abin da ake so cikin yardar Allah. Wannan sirrin salati ne wanda ake jin shi in dai fannin arziki ne, fannin samun kuɗi, fannin cushewar lamura a cikin kasuwanci ko makamancin hakan. Allah yadda in dai kana amfani da shi za ka ga buɗi cikin yardar Allah. Don haka 'yan uwa sai a dage a jarraba kuma a ci gaba da ba mu gudunmawa kamar yadda ake yi.
Kuma muna roƙon Allah, Allah ya saka wa kowa da ke cikin wannan gida da irin gudunmawar da yake bayarwa bijai Sayyidi Sadati.